Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yi wannan ɗamara da take kan wannan rigar na straight gown, fitted gown mai pieces kenan, ko kuma straight skirt, ko kuma pieces fitted gown, ko dai wace irin gown. Akwai wannan style da kuke gani, akwai shi saman riguna mabambanta, saman style, akwai shi saman skirt, akwai shi saman straight gown, akwai shi saman ita gown pieces, amma straight gown, fitted gown pieces. Mai gida, barka yau. To shi wannan style ɗin ni yanzu yarinya ce zan yi ma, amma yadda zan yi ɗin nan ko babba ko wace ce ma haka za a yi mata. Amma kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, so muna roƙo a da subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan kuma a yi sharing. Liking ɗinku shi zai ƙara mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da yin wa'annan bidiyon da muke yi. Sannan masu son su shiga WhatsApp group ɗinmu da kuma Telegram domin ƙara ƙwarewa kan ɗinki, ko kuma ƙara amfani da wasu abubuwa, ko kuma amfanuwa da tamu basira, saboda ɗinki yana da wani abu kowa da yadda iya. Yanzu kila wani idan ya gani ma, ya ga nake yi ma, zai ce kila ma wannan ai ko ɗan koyon shago ba zai yi wannan aiki ba. So ni da a nawa iyawan da wadda yadda na iya da yadda na koya, a nawa followers. To a yadda na iya da ni, kowa da hanyar da yake bi wajen yin wannan style ɗin. So amma ni wadda ga hanyar da bi kenan. Bayan an riga an haɗe riga ko skirt, ni da nake yi sai bayan na haɗe rigar, misali idan ainihin wannan style ɗin za a yi da yake kan wannan bidiyon, to sai bayan an haɗe riga haka, kamar wannan fitted gown pieces ce, fitted gown mai pieces. Idan ta manya ce, kun ga akwai breast cup, tunda ta yara ce ba breast cup. Gashi na ta na haɗa ta ba breast cup. To ko ta manya ce ko ta yara dai, za a yi ana tattaran gefe biyu. Idan an ga dama a yi ta ta gefen hagu ta tuƙe dama, ta a yi wannan jan dama. Idan kuma aka dama ta gefen hagu ta tuƙe gefen dama. Kamar ni yanzu zan yi ainihin mai faɗin ne a gefen dama, sai wannan ɗan sililin shi kuma shi gefen hagu. Ita tattaran chiffon ya danganta da za a yi amfani da shi. Ana iya sayan ko yadi guda, yadi guda da is okay ma, ko kuma wanda bai kai yadi ba amma kuma ya rabin yadi. Kamar ni wanda zan yi amfani da shi tunda na yarinya ne, ya fi rabin yadi kaɗan, amma kuma rabi ɗin ma zai yi. Kuma ga shi chiffon ne kawai, na riga na lahe shi, lahe shi za a yi, ko a lahe shi ko a masa weaving. To ƙasan hips, tattaran za ta fara daga ƙasan hips. Ƙasan hips bai kai gwiwa ba, kuma ya wuce hips. Misali kun ga a wanga yankan namu nan shine ainihin gwiwa, wannan shine gwiwa. To amma tattaran zan fara ta daga nan kamar inci 3 kafin gwiwa, sai ta ƙare a daidai kunkuru, daidai kunkuru under bust kenan, amma kuma bai kai under bust ba. Za a ajiye rigan kamar haka. Idan za a yi tattaran gefen dama ne, ta yi gefen hagu. A ajiye rigan kamar haka. Kun ga wuyan na kallo na, ƙasan rigan kuma ya tafi ƙasa. Sai a ɗauko chiffon ɗin da za a yi amfani da shi karon farko, a aza kan wannan layin da aka yi, wannan layin da aka yi na inci 3 ɗin, wannan alaman da na ce daga inci 3 kamin gwiwa, za a aza shi kamar haka kenan. Sai a yi tattara, tattaran ta kalli ƙasa, za ta kalli ƙasa ne kamar haka kenan.
Ya danganta da faɗi yadi, gwargwadon yadi mai yawa, to kuna iya yin tattaran ɗaya bayan ɗaya kamar ma zai fi kyau. Idan kuma yadin bai da yawa, su kwa dai yadda abin zai yi. Kamar yanzu yadda zan yi ɗin nan, ina ganin duka tattaran kila ba zai wuce guda uku ko huɗu ba. So kun gani kamar haka kenan. Kamin a haɗa rigan, bayan an yi landing, an yi landing ɗinta, an yi komai, lokacin za a yi. Kun gani yanzu chiffon ɗina gashi nan ya ƙare a daidai inda nake buƙata, daidai daidai saman kunkuru, daidai waist kenan, under bust. So kun ga yadda shi wannan gefen yake. To yanzu bayan an yi wannan shi kenan, yanzu za a bar shi haka kawai, sai a zo a ida haɗe rigan, a ɗauko bayan a haɗe, a ɗinke. Idan an zo ɗinkawa, shi nan ba za a bar shi ba. Idan yadda zai fi muku sauƙi, ku haɗe rigan har da nan. Idan kun haɗe, sai ku walwale. In an ka walwale wannan layin ɗinkin da ya fito, to shi da ku dama sai a zo shi kuma wannan a dawo da shi daidai wannan layin ɗinkin, kai ke layin ɗinkin kamar haka kenan. Tun da ni ban yi measurement ɗin ba, bari kawai in kwatanta in ɗinka, in ya so daga baya in walwale in gyara yadda nake so. To yanzu kamar haka, a ce ga layin ɗinkin mu nan cikin, ni ina ga layin ɗinkin, ku kila ba lallai ku ga layin ɗinkin ba. So kamar haka kenan. Shi kuma nan kun ga nan ya buɗe ko? To nan kuma zai yi ta mammace ne. Misali kamar haka. Kun gani? Za a ɗan yi ta mammace kar ta buɗe, tunda kun ga saman ita, ainihin saman ita rigan, ainihin saman matattaran mace yake, wanda shine zai ba da wannan style ɗin. Ina fata ana fahimta. So kun ga yanzu ga shi mun riga mun ƙare. Idan an so za a take nan, nan ma a take. Ƙila idan ba so wannan shi yawo shi ta zazzalo haka, to shi ma duk da ko ba a yi shi ba dai, in rigar ta ɗan mace, to zai yadda ake so. Amma idan ba ana so a take shi, to kuma sai a ɗan ɗaga ƙasan tattaran, ƙasan tattaran, a ɗaya ɗinki, dogon ɗinki, a dawo nan ma ƙasa a yi dogon ɗinki, nan ma a yi dogon ɗinki, yadda ɗinkin ba zai fito ba. Bashi wannan fitowar shi zai ba da damar cewa za a gane, za a ga ɗinkin ya kwanta, sai a ga kila kamar ya lashe daga jikin yarinya, jikin mai ɗinkin. So kun gani yanzu kamar haka, kun gani yanzu da an sake, kun ga yadda an sake yadda ya kama kenan, sai ƙasa. Idan an zo haɗawa, misali haka, sai a ja a tura wanga gefe, a ja shi gefe. Dama layin ɗinki muga na ƙasa nan bayan, kawai sai a zo da haɗawa. Kai da wajen haɗawan ba zai hau wannan ba, wajen haɗawa kai ya hau wannan, kawai sai a ja shi a bi ɗinki a wuce. Bayan ƙare an ga bige ta rigan ta koma daidai, za a ga ya fito ainihin yadda shi wannan ɗinkin ɗin yake kamar yadda kuke gani a hoto. Ina ganin wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kamar yadda na faɗa a farko, masu son ƙara koyon ɗinki ko ƙara ƙwarewa akan ɗinki a irin tamu fahimta, sai su neme mu a 07063797571. Amma fa wannan group ɗin namu gaskiya sai an biya kuɗin shiga. Sannan mai son koyon ɗinki daga farko shi ma sai ya yi kuɗin shiga. So wanda ta ji za ta iya koyo, zai iya, sai shi neme mu a wannan lambar da muka basuwa da wata take kan bidiyo, saboda hiji ya tsare-tsaren namu yake da kuma yadda ake koyarwa ɗin. Na gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.